To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, wani harin Isra'ila na yau Talata ya yi sanadiyar kisan mutane 10 dangin Ismaila Haniye, shugaban Hamas mazaunin Qatar. Jami'an Rasha sun faɗa yau Talata cewa sun kakaɓo jirage mara matuƙa 30 da Ukraine ta kai mata hari da su cikin dare. Sannan wata ƙungiyar mayaƙan wata kabila mai ɗauke da makamai a Myanmar ta ƙwace ikon wani tsibiri inda aka girke dakarun sojin da suka yi juyin mulki a 2021.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu masana harkokin diflomasiya a Nijar sun fara tsokaci kan ziyarar da tawagar tsofaffin shugabannin ƙasar jamhuriyar Nijar a Benin suka kai jamhuriyar Nijar don shiga tsakani kan takaddamar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu.
Yanzu a tattaunawa akwai sharadi uku wanda ya kamata a tattauna da shi. Na ɗaya, waɗan ƙasashen biyu ko mutanen biyu wanda suke cikin matsala sun yarda da a tattauna saman menene ya kamata a tattauna.
Yayin da ake ci gaba da takaddamar mafi karanci na sabon tsarin albashi a Najeriya, wasu gwamnoni sun ce za su biya mafi ƙarancin sabon albashin da aka ƙayyade.
To ba wani gwamna ma da zai ce ba zan iya yi ba. Saboda haka mu a jihar Nasarawa mun ba mutane aiki suna yi, dole mu biya hakkin su. To ni abin da na ɗauka kenan. Haka idan aka yarda 60,000 ne, 60,000 za mu biya in Allah yarda.
Bayan nan za mu kawo muku shirin noma tushen arziki da zan gabatar, inda shirin na wannan makon zai kawo muku ci gaban rahoto na musamman kan batun yadda za a magance rikici tsakanin makiyaya da manoma a jihar Sokoto. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya. Wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai yau Talata ya hallaka mutane 10 dangin Ismail Haniye, shugaban Hamas da ke hijira a Qatar, a cewar jami'ai da wasu iyalansa. Harin ya afka wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Shati da ke yammacin birnin Gaza. Wasu hare-haren Isra'ila a baya sun hallaka 'ya'yan Haniye su uku. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun auna wasu gidaje a hare-haren saman da suka kai Shati da wani wuri a arewacin Gaza, wanda aka ce mayaƙan Hamas ɗin da suke da hannu a kai harin bazata ga Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara ke amfani da shi. Faɗan baya-bayan nan na zuwa ne bayan da wata kotun kolin Isra'ila ta wajabta wa hukumomin sojin Isra'ila tilastawa ɗaliban makarantar addinin Yahudawa shiga aikin soji. Jiya Litinin jami'an Rasha sun ba da rahoton cewa Ukraine ta harbo jirage mara matuƙa 30 a wani hari da ta kai cikin dare a wasu yankuna biyu da ke kan iyaka tsakanin ƙasashen. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kakkaɓo 29 daga cikin jirage marasa matukan a yankin Belgorod da kuma wani a yankin Voronezh. Gwamnan yankin Belgorod Vyacheslav Gladkov ya ce wasu tarkacen jiragen da aka kakkaɓo sun raunata mutane da dama, sannan sun lalata wasu gine-gine. Ukraine tana yawan kai hare-hare ta sama a Belgorod, kasancewar tana tsallaken iyaka ne kuma kusa da yankin Kharkiv na Ukraine, inda jami'an Rasha suka yi ta kai hare-hare a cikin 'yan watannin nan. Wata ƙungiyar mayaƙan wata kabila mai ɗauke da makamai a Myanmar ta ƙwace ikon wani gari da ke gabar teku inda aka girke dakarun sojojin da suka yi juyin mulki a daura da filin jirgin sama, bisa bayanan da majiyoyin soji da 'yan yankin suka yi wa AFP yau Talata. Rikici ya kaure a yammacin jihar Rakhine tun bayan da mayaƙan Arakan suka kai wa sojoji hari a watan Nuwamba, wanda ya kawo ƙarshen wata tsagaita buɗe wuta da aka yi tun bayan juyin mulkin sojin 2021. An kwashe kwanaki ana ba ta kashi a yankin tsibirin Ngapali wanda ke kudancin jihar, inda aka shimfiɗa wuraren shaƙatawa na alfarma a tekun Indiya. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Wata tawagar tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ta kai ziyara a jamhuriyar Nijar Domin tattauna yiwuwar samar da maslaha a rikicin diflomasiya da ya barke a tsakanin hukumar mulkin sojan Nijar da gwamnatin jamhuriyar Benin, sakamakon dambarwar da ta biyo bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a watan Yulin 2023. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulamu Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ganin yadda rikicin ke ƙara kamari a tsakanin hukumomin mulkin sojan Nijar da hukumomin makwabciyar ƙasa jamhuriyar Benin ya sa tsofaffin shugabannin ƙasar Benin Nicéphore Dieudonné Soglo da Thomas Yayi Boni fara ziyara a Nijar da nufin tuntuɓar hukumomin ƙasar ta yadda za su zaunar da ɓangarorin biyu su fuskanci juna domin warware wannan kikikaka da ta yi sanadin rufe iyaka a tsakanin ƙasashen biyu. Jagoran ƙungiyar FCR Sule Umaru ya yaba da yunkurin na waɗannan dattawa.
Da abu ne wanda muke marhaban da shi, kuma muna fata ya samu karbuwa ga shugabannin biyu, a zauna a sasanta, a samu matsala, kuma a gane ma juna domin a walwale matsaloli, su ma talaka su samu amfanin dangantaka.
Tuni dai tawagar ta yi ganawar farko da ministan cikin gida Janar Muhammad Tumba a jerin zaman da zai haɗa su da mukarraban gwamnatin mulkin sojan Nijar. Kuma ana sa ran yiwuwar ganawar su a nan gaba da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani a fadarsa. Abinda wani masanin hulɗar ƙasa da ƙasa Mustapha Abdullahi ke alakanta shi da tasirin diflomasiya a yunkurin warware kowace irin takaddama.
Ita harkar diplomasiya yanzu a tattaunawa akwai sharadi uku wanda ya kamata a tattauna da shi. Na ɗaya, waɗan ƙasashen biyu ko mutanen biyu wanda suke cikin matsala sun yarda da a tattauna sama menene ya kamata a tattauna. Na gama minista ne na ƙasa ya je karɓe su, to kenan dama yana yiwa gwamnatin Nijar ya yarda da su.
A baya hukumomin Nijar sun yi watsi da tayin sulhun da Benin ta zo da shi. Hasali Janar Abdulrahman Tchiani ya ki ganawa da ministan da Patrice Talon ya turo ɗauke da wasikar biko a watan Mayun da ya gabata. Masana na jan hankula a game da girman mu'amalar ƙasashe a bisa tsarin tafiyar siyasar duniya.
Ya kamata duka masu iko su san da cewa mutum na adam shi tahiya yake, amma mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa ita tana ci gaba. Kayan waɗanga shugaban biyu na Nijar da na Benin su zo, ƙasashen nan biyu suna da ma'amala. Bayan su kuma ma'amala za ta ci gaba.
Matsayin shugaba Talon a lokacin da ECOWAS ta yi barazanar fatattakar sojojin da suka yi juyin mulkin Nijar da zargin baiwa Faransa damar girke dakaru a kutsen da ake hasashen tana shirin yi wa ƙasar na daga cikin dalilan da suka haddasa lalacewar dangantaka a tsakanin hukumomin ƙasashen biyu. Lamarin da ya yi mafarin rufe iyaka da toshe bututun da Nijar ke aika manta gabar tekun Benin.
Game da yanke iyaka wannan da aka yi, ƙasashen biyu gaskiya suna cikin matsala, musamman talakawansu. Muna kira da babban murya ga waɗannan shugabanni biyu su ƙoƙarin a samu sasanta kuma a samu amfanin zamantakewa.
Kasar Benin ta sako wasu ma'aikatan WAPCO 'yan Nijar kimanin biyar da ta kama a Kwatano bayan sun gurfana a kotu saboda zargin su da shiga cibiyar ajiyar ɗanyen mai ba da izini ba, tare da zargin amfani da takardun bogi. Saboda haka wannan ziyara ta Nicéphore Soglo da Yayi Boni na iya taimakawa matuƙa wajen ganar da ƙasashen biyu buƙatar ajiye sanduna. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulamu Barma da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol yau Talata ya ayyana abin da Koriya ta Arewa take yi da balan-balan da abin allawadai kuma takala da sakarci. A jawabin da ya gabatar yayin bikin cikar shekaru 74 na ranar da aka fara yaƙin Koriya ta 1950 zuwa 1953, Yoon ya ce sojojin Koriya ta Kudu za su kasance a shirye don tunkarar duk wata tsokana daga Koriya ta Arewa. A nan Yoon Sul kenan yake cewa gwamnatinmu za ta yi tsayin daka don ta kare martabar demokuraɗiyyar Koriya ta Kudu da rayukan al'ummarta daga duk wata tsokana da barazanar Koriya ta Arewa. Sojojinmu za su ci gaba da kasancewa a shirye domin tabbatar da cewa Koriya ta Arewa ba ta kuskura ta kalubalanci Koriya ta Kudu ba duk da halin da ake ciki. Sannan za su mai da martani mai zafi kuma mai tsanani ga duk wata takalar da Koriya ta Arewa za ta yi.
Wani jirgin sama jannati na Sin mara mutane a ciki ya dawo duniyar mu yau Talata ɗauke da ƙasa da samfurin duwatsu daga sashi mai nisa na duniyar wata. A jiya Litinin da rana ne da Chang'e Probe ya sauka a yankin Mongolia na China, wanda ya kawo ƙarshen wani aiki da ke cike da tarihi wanda aka faro shi tun farkon watan Mayu a sa'ad da ya tashi daga wani wuri a lardin tsibirin Hainan. Shugaban cibiyar binciken al'amuran sararin samaniya ta ƙasa Zhang Kejian ya ce an yi nasara jin kaɗan bayan da probe ya sauka. Shugaba Xi Jinping ya fitar da wani saƙo inda ya ayyana Chang'e 6 da wata gagarumar nasara a yunkurin China na ganin ta zama ana ji da ita a ɓangaren harkokin sararin samaniya da kimiyyar samar da makamashi.
A gaida Aisha Mu'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma bari mu leƙa Najeriya, inda har yanzu ake ci gaba da takaddama akan mafi ƙarancin sabon tsarin albashi tsakanin gwamnatin ƙasar da haɗakar ƙungiyoyin ƙwadago, da ya kai ga ƙungiyar shiga yajin aiki kafin daga bisani ta janye su ci gaba da tattaunawa da gwamnati da ta gabatar mata da tayin ₦60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, wanda ƙungiyar ƙwadago take amincewa da shi. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce ba za ta iya biyan mafi ƙarancin albashi na ₦60,000 ba. Sai dai wasu gwamnoni sun yi na'am da sabon tsarin na biyan mafi ƙarancin albashi. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyarmu Rukayya Bashi ta aiko mana.
A sanarwar da ta fitar a watan Yuni, Majalisar Zauren Gwamnonin Najeriya ta bayyana matsayarta na biyan ₦60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi akan abu ne ba mai ɗorewa ba. Muƙaddashiyar daraktan yaɗa labaran zauren majalisar gwamnonin, Halima Ahmad, ta bayyana cewa biyan mafi ƙarancin albashin ₦60,000 ga gwamnonin jihohi abu ne mai wuya saboda ba su da isasshen kuɗin da biyan hakan zai ɗore. Halima ta ce sai dai gwamnoni su yi amfani da duk kuɗaɗen da ke shigo musu daga gwamnatin tarayya wajen biyan albashin, wanda kuma hakan ba zai ba su damar yin sauran ayyuka ba. Zauren majalisar gwamnonin ta yi kira da ƙungiyar ƙwadago da takwarorinsu da su yi la'akari da kuɗin shigar da ke shigowa jihohinsu, kuma su duba adadin mafi ƙarancin albashi da su gwamnonin za su iya biya wanda kuma zai ɗore, domin idan ba haka ba wasu jihohi za su kasance wajen rancen kuɗi domin biyan albashin. Sai dai an jiyo wasu gwamnonin na ikirarin cewa za su iya biyan mafi ƙarancin albashi na ₦60,000. Daga cikin su shine Charles Soludo na jihar Anambra, wanda ya ce idan gwamnoni za su tattala kuɗaɗen da ke shigo musu kuma za su rage wadaka, to za su iya biyan mafi ƙarancin albashin. Sai kuma takwararsa na jihar Edo, Godwin Obaseki, inda shi ma ya bayyana cewa jiharsa a shirye take ta fara biyan ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana wa Muryan Amurka cewa yanzu su gwamnoni sun kafa kwamitin da zai duba yadda biyan mafi ƙarancin albashi da jihohi za su iya biya, kuma ya ce a shirye yake da ya na'am da rahoton kwamitin.
Yana ne wanda aka zauna aka naɗa wani kwamiti na musamman. Wannan kwamiti da aka naɗa akwai gwamnoni guda shida a ciki daga kowane ɗaya daga cikin geographical zone ɗin nan guda shida. Bayan haka akwai su kansu 'yan ƙodago ma'aikata suna cikin wayannan. Wannan kwamiti ɗin su ne suka zauna suna yarjejeniya nawa ya kamata a biya, nawa za a biya da sauransu. Ba magana ne ma na yadda ba za ka iya biya ko ba za ka iya biya ba. Mun sa kwamiti sun zauna sun yi aiki, sun ɗauko wannan aiki sun kawo wa gwamnoni a jiha, suka ce to ga abin da muka yi. To ba wani gwamna ma da zai ce ba zan iya yi ba. Saboda haka mu a jihar Nasarawa mun ba mutane aiki suna yi, dole mu biya hakkinsu. To ni abin da na ɗauka kenan. Haka idan aka yarda 60,000 ne, 60,000 za mu biya in Allah ya yarda.
Rilwanu Ladan ɗaya Daga cikin masu sharhi kan lamuran yau da kullum ya ce gwamnonin jihohi na da ƙarfi da kuma kuɗin da za su iya biyan ₦60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi.
Maganar rashin iya biyan minimum wage da wasu gwamnoni suke magana a kai rashin kunya ne da rashin ɗa'awa masu gudanar da ayyuka. Duk gwamnan da ya ce ba zai iya biyan sabon tsarin albashi ba, 'yan jihar su je mai yajin aiki na kansu har illa masha Allah. Cost of governance na waɗannan gononin, idan ka kalla, some of them convoy na motocinsu nawa yake ci a wata, nawa suke ɓatawa a bukukuwan banza waɗanda ba sa da wani alfanu a rayukanmu.
Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami kuma masanin tattalin arziki da ke Jami'ar Tarayya ta Kashere a jihar Gombe, ya ce kuɗin shigar jihohi ya ƙaru da kaso.